Mana kamara za mu ci mutuncin mai gidan shi kowane ne. Saboda haka idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Wannan kira ne nake gare su. Abin da ya dame mu shine mu mun san irin taimakon da mai gidanmu, jagoran mu Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ma a Alhaji Bashir Ataka, wanda ko lokacin da ana cikin jam'iyyar APC a gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle, ko yaushe Alhaji Bashir Ataka da yana neman buƙata, ko yaushe yana tare da mu gidan jagoran. Kuma dukkan abubuwan da suka faru gaban mu sun faru. Muna da evidence, muna da wasu hujjoji da in mun kai da su ba zai ji daɗi ba, amma mun ƙyale shi saboda mu iya abin da mun ka sani cewa mai girman alkhairi ya saka mashi da shi, ba sharri ba. A matsayin butulci ga shi Bashir Ataka da zai iya zuwa ya zo ya yi wasu maganganu ga kai tsaye ko martani ga mai gidanmu ko kuma cin mutunci ga mai gidanmu, wanda a harkar wannan hirar tashi abubuwan da ya fara da su, matsayin shi da girman shi da shekarun shi, na yi mamaki matuƙa irin Bashir Ataka wanda aƙalla yana da shekarun da sun ka haura ma 50 ko zuwa 60 a duniya, yana da iyali, yana da jikoki, amma ya zo a kai mai kyamara saboda ɗan abin duniya wanda za a ɗauka a bashi, ya zo ya ɗora batutuwa waɗanda ba su kamata ba, waɗanda mu muna ganin cewa ba wai zuwa ya kare ma wani mutuncin shi ba, a'a, ya zo ya zuba ma kai ne mutuncin shi a idon duniya. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, kowa ya sani irin hirar da Alhaji Bashir Ataka ya zo ya yi ba ta da wani abun da take da tasiri ko kuma wanda yake so saƙon da yake so ya isar, banda cin mutunci da cima kai ne da iyalan shi mutunci a kafar yaɗa labarai. Domin abin mamaki, ka zo irin Alhaji Bashir Ataka kana cewa kai ɗan tasha ne, cikakken ɗan tasha mai shan ruwan galam. Wannan gaskiyar magana mun yi Allah dai da wannan, domin kan shi zuban mu mutunci. A sunana Honorable Yushau Abdullahi Mada, tsohon mai ba gwamna shawara gwamnatin da ta gabata, kuma shugaban siyasar ɗariƙar gidan Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi.
A Mada, wannan ba shine karan ka na farko da kake ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kan shigo wannan gidan TV namu inda muka tattauna da kai musamman akan al'amuran da shahi siyasa, musamman a gidan jagoran siyasar ka, wato Dr. Sani Abdullahi Shinkafi Wamban Shinkafi. Yau ga ka ka shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so musamman makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
To, alhamdulillah, a Mai Biredi, kamar yadda ka sani, akai akai mukan zo mu kawo ziyara domin tattauna abubuwa da suka shahi siyasa a lokaci bayan lokaci. So yanzu ma haka na ziyarci wannan gidan bidiyon na gidan TV naka domin tattauna wasu batutuwa da suka taso wanda suka taso dangane da wata hira da wasu suka zo suka yi, wanda suka danganta ta da shugaban ɗariƙar siyasar gidanmu, wato jagoranmu Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi.
Akwai mutane da dama da ke maganganu musamman a kafafen yaɗa labarai ire-iren namu, waɗanda da dama sukan shigo su yi magana, musamman ganin cewa idan ana maganar ƙila magana a cikin 'yan siyasar Zamfara, to idan ba a sa mai gidanka na farko za a sa shi na biyu ko zuwa na uku wurin hulɗa da 'yan jaridu. A cikin su wane ne kaka gani ya faɗi magana wanda kana ganin kamar ƙila ba ta dace da ra'ayinku ko kuma wanda kuka gani ya faɗa akwai wani martani za ku iya mai?
Eto, akwai mutum biyu wanda suka zo ga kafafen yaɗa labarai suka yi maganganunsu. Akwai Alhaji Bashir Ataka, akwai wani wanda aka ce ma Mamanu ɗan Isan Ƙaura.
Idan ban manci ba, na kalli hirar da shi Bashir Namada Ataka ya fito ya yi musamman da kafa watsa labarai, wadda wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV tana daga cikin kafar da ya yi a wannan tattauna da su, wanda ya yi jan hankali da kuma hannunka mai sanda ga jagoran kuma musamman akan kalaman da yake yi ga ministan tsaro Bello Matawalle. A cikin kalamai na menene ka ganin bai dace ya faɗe shi ba, ko kuma ganin cewa ku bai yi muku a daɗi ba?
Alhamdulillah, a mai bari da kamar da ka sani, Alhaji Bashir Ataka ya ziyarci gidan a tibin Bahasan, inda ya ɗauko wasu batutuwa, inda ya ɗauko batutuwan cewa mai gidanmu yana wasu kalamai kan ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda yake ni muna kallon wannan a matsayin butulci ga shi Bashir Ataka da zai iya zuwa ya zo ya yi wasu maganganu ga kai tsaye ko martani ga mai gidanmu ko kuma cin mutunci ga mai gidanmu, wanda a harkar wannan hirar tashi abubuwan da ya fara da su, matsayin shi da girman shi da shekarun shi, na yi mamaki matuƙa irin Bashir Ataka wanda aƙalla yana da shekarun da sun ka haura ma 50 ko zuwa 60 a duniya, yana da iyali, yana da jikoki, amma ya zo a kai mai kyamara saboda ɗan abin duniya wanda za a ɗauka a bashi, ya zo ya ɗora batutuwa waɗanda ba su kamata ba, waɗanda mu muna ganin cewa ba wai zuwa ya kare ma wani mutuncin shi ba, a'a, ya zo ya zuba ma kai ne mutuncin shi a idon duniya. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, kowa ya sani irin hirar da Alhaji Bashir Ataka ya zo ya yi ba ta da wani abun da take da tasiri ko kuma wanda yake so saƙon da yake so ya isar banda cin mutunci da cima kai ne da iyalan shi mutunci a kafar yaɗa labarai. Domin abin mamaki ka zo irin Alhaji Bashir Ataka kana cewa kai ɗan tasha ne, cikakken ɗan tasha mai shan ruwan galam. Wannan gaskiyar magana mun yi Allah dai da wannan domin kan shi zuban mu mutunci.
A baka ganin wannan kusan magana ce mai harshen damo wadda a zahirance duk wanda ya san wanda ke aiki a tasha mutum ne wanda aka ce ma ɗan tasha, kuma sannan idan mun ka diba duk wanda ya aiki a tasha yana karan mota, to za a ga cewa bai da ruwan sha sai na tasha. Ba ka ganin cewa kila shi Ataka yana magana ne akan wannan wanda kuma a zahirance kowa ya san abin da ke faruwa kenan a tasha?
A mai biredi, abubuwan da Alhaji Bashir Ataka ya faɗi ko shi ya yi da na sanin su, domin wannan kalma ya ta ƙoƙarin ya yi gyaranta ta cewa abin da ya nuhi da ruwan galam kaza kaza kaza, wannan shi ya sanar ma kai ne. Kuma mutane al'ummar jihar Zamfara sun riga sun ma wannan hira da ya fassara game da abubuwan da ya ce shi dan tasha ne mai shan ruwan galam kaza kaza da sauransu. Wannan ta riga ta wuce kuma ya riga ya ba shi yamma kai ne tambo. Wannan ba abin da ya dame mu, amma mu abin da ya dame mu shine mu mun san irin taimakon da mai gidanmu, jagoran mu da Sani Abdullahi Wamban Shinkafi mu a Alhaji Bashir Ataka, wanda ko lokacin da ana cikin jam'iyyar APC a gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle, ko yaushe Alhaji Bashir Ataka da yana neman buƙata, ko yaushe yana tare da mu gidan jagoran kuma dukkan abubuwan da suka faru gaban mu sun faru. Muna da evidence, muna da wasu hujjoji da in mun kai da su ba zai ji daɗi ba, amma mun ƙyale shi saboda mu iya abin da mun ka sani cewa mai girman alkhairi ya saka mashi da shi, ba sharri ba. Mai gidanmu alkhairi ya saka mashi, ba sharri ba, wanda kowa ya sani cewa lokacin da Alhaji Bashir Ataka wannan kujerar da yake kakaba da ita da ya sauka ta welfare secretary, mai girman shi a sanadiyar shi ya riƙa hannun shi har a hilin baje koli an ka tabbatar da shi a matsayin sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC a wannan lokacin. Amma duk ya manta. Sannan kayan Alhaji Bashir Ataka ya zo, mai biredi da yawan nan hirar da ya yi, ni ɗaya daga cikin yaran gidanmu gabana ya kira ɗaya daga cikin mabiya ɗariƙar Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi cikin mutanenmu, ya kira shi ta waya ya gaya mai cewa ƙaramin ministan tsaro ya matsa mishi cewa sai ya tahiya ma Wamban Shinkafi martani, don me ya jira. Ni abin da ya gaya ma wannan ta waya gabana cewa bai san abin da zai iya zuwa ya faɗi akan Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi in banda alkhairin shi. Ya shiga tsaka mai wuya domin minista ya matsa mishi ya ce dole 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 sai ya tahi ya mai da martani ga Wamban Shinkafi. So abin mamaki ne wanda ya hito ya haɗu wannan maganganu, amma saboda ɗan abin duniya da ɗan abin da za a bashi ya tahi an sha abin da zai ansa, ya zo ya haɗu suratan shi Na banza da wuri. Kuma Alhaji Bashir Ataka ya yi maganganu inda ya ce a haɗewa wannan jam'iyya, dawowar gwamnan jihar Zamfara da ta Dauda Lawal Dare cikin jam'iyyar APC, da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Ahmad Sani Yariman Bakura, da shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, da shi Mahmudu Aliyu Shinkafi, duka haɗewarsu kowa ya alƙawali, wanda shi ministan tsaro ya alƙawalin cewa zai kawo sojojin ruwa 2,200. Amma shi Alhaji Bashir Ataka ya manta da cewa shi ministan da kai ne a shekara ta 2025, ya lokacin da ya kai ziyara a maza a mahaifar shi a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, ya yi irin wannan alƙawalin inda ya ce zai kawo sojan ruwa 1,200. Ya kawo? Bai kawo ba. Wannan rashin sani ne da rashin tunani na su ga inda za ka zo a kai maka kyamara ka ɗora wasu maganganu. Saboda haka muna kira ga ire-irensu da su yi maganganu cewa idan mai gidanmu ya ƙara zuwa ya magana akan ƙaramin minista, su ma za su fito su magana akan mai gidanmu. To mu ma abubuwan mun za mu yi shiru, mun zura ido mu ga abubuwan da za su ci gaba da faruwa. So mun ga abubuwan ba masu dakatawa ba ne. To mu kama abin da mun ka kai ƙarshe, wannan kira ne muke shi gare shi Bashir Ataka da shi wannan da ake kira Mamanu ɗan Yasan Gusau, su sani cewa mai gida bai yi mai gida ba, uban gida bai yi uban gida ba, uba bai yi uba ba. Idan an ka in mutum zo an ka ƙara kai mai kyamara ya ci mutuncin mai gidanmu, to mu ma haka mai biredi za mu zo a kai mana kyamara, za mu ci mutuncin mai gidan shi kowane ne. Saboda haka idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Wannan kira ne nake gare su. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga shi Bashir Ataka ya sani cewa haɗuwa zaɓe, ministan tsaro na yanzu a shekara ta 1999 shine mutum na farko wanda ya fara haɗuwa zaɓe. Shine mutum na farko lokacin da ya to takara ta ƙaramar hukumar mulkin Maradun, wanda sun ka kara da wannan Goron na Maye, taro Goron na Maye ya kare shi. Yarima ya ɗauko shi mashi kwamishina wurare daban-daban, ya ɗauko shi kuma a wata shekarar da zaɓe ya zo ya tsaye da shi takara ta majalisar Bakura Maradun har karo biyu. Amma sai da an ka kai ga duka bisa ga wannan da ya cewa Wambai shi ne ci amana a ƙaramin ministan tsaro, duk bisa ga wannan shi wannan ba cin amana ba ne, sai da ya kai ga ya hito ya faɗi cewa dukkan irin wannan alkhairan da tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura yamma ƙaramin minista, sai da ya hito ya gaya ma duniya cewa ga wanda Ahmad Sani Yariman Bakura matsahi ne, sun turbe laya sun jefa cikin da wannan duk jihar Zamfara babu wanda bai
Amma kuma ku kanku ana zargin mai gidan ku da cewa kusan a siyasa ta Zamfara ba ai wanda ya taimake shi irin Bello Matawalle ba, amma kuma yanzu ba irin kalaman da bai faɗi a kai ne. Baka ganin cewa shi ma kamar wannan nau'i ne na butulci wanda kake zargin cewa a shi ma ya yi ma wani?
Alhamdulillah, mai biredi, a shekara ta 2023, ga waɗanda ba su sani ba, ni kamar yadda ka sani ina ɗaya daga cikin a manya-manyan yaran gidan Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, kuma a shugaba na wannan tahiya ta wannan gida. A shekara ta 2019, wadda shi ƙaramin minista da Sanata Sahabi Kaura da Kabiru Ahmadu Mai Palace yana nan da rai ne, da Zanna marigayi Zanna Jamilu Zanna, Allah ya ji kanshi, da marigayi Ibrahim Mallaha, Allah ka ji kanshi, dukansu tare sun ka zo gidan mai gidanmu da daddare domin neman buƙatar su zo a haɗe. Lokacin shi a tsohon gwamnan jihar Zamfara, a Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna lokacin da ya tsaye da koguna, neman a zo a haɗa kai domin a ceto jihar Zamfara ga halin da take ciki, wanda a daidai wannan lokacin sun nemi wannan buƙata kuma mai gidanmu ya masu, an ka taho an ka haɗe su. Kaga ga wanda bai sani ba cewa idan kana tunanin cewa Bello Matawalle ya taimaki mai gidanmu, to mu kama mai gidanmu ya taimaki Bello Matawalle, dan a haɗa kai an ka zo an ka haɗa G3. Ga wanda su ba su sani ba, shi Ataka yana ina wannan lokacin, shi ma Mano yana ina wannan lokacin?
So saboda haka sun ka haɗa G3 har Allah ya kai ga inda Allah ya nashi hukunci. Ka sani, na sani, Matawalle ba gwamna ya ci ba, hukunci ne na Allah bisa kaddartawa. Kogunan Gusau shi ya ci zaɓe, amma bisa kaddartawa ta Allah kotu ta ansa ta bashi. Suka zo ya ƙara neman shi su zo su haɗa kai domin ceto jihar Zamfara, wanda yake duk wanda a jihar Zamfara kowa ya sani irin risk da kuma halin da mai gidan mai shiga domin tabbatar da nasarar gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle a daidai wannan lokacin, bisa ga barazana babu wadda ba a mashi ba ta 'yan bindiga domin tabbatar da nasarar Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda yake kuma duk wanda ko kwamishina kake ko mi kake, ka san da irin gudunmuwar da a ainihin mai gidan mai bayar ga gwamnatin Bello Muhammad Matawalle. Daga ƙarshe ina kira ga waɗanda suke tunanin cewa mai gidanmu ya ci amanat Bello Muhammad Matawalle. Mu ma muna tunanin Bello Muhammad Matawalle, ba muna tunanin ya ci amanar mu, ya ci amanar mai gidanmu. Bisa ga wannan, su muna son mutane su alƙalanci daga wannan hukunci. Idan mai gidanmu ya ci amanar Bello Matawalle, Allah ya isan mashi. In Bello Matawalle mai gidanmu ya ci amanar shi, Allah ya isan mashi. A bari Allah zai hukunci.